Abubuwan da aka fara ne za a ci gaba na tsaftace Kano daga ayyukan baɗala da kuma gyaran tarbiyya da kuma Hizba ta ɗauko. Insha Allah mai girma gwamna ya yi alkawari zai kawa wa Hizba kayan aiki domin ta ci gaba da wannan aiki, kuma zai ci gaba da bata support da goyon baya.
Amma a kar makallawa, an ji ka ba da sanarwar ajiye mukamin kwamandan Hizba, yanzu kuma an ji kana cewa gwamna ya ce zai ba wa hukumar Hizba kayan aiki. Kenan me hakan yake nufi?
Da haɗin kai. Eh to yanzu ai kaga inda gwamnati dama bata karɓi zamishin da na kai ba, kuma yanzu an yi haƙuri, ko mai girma gwamna ya roƙe ni cewa in ci gaba da zuwa ofis domin a kau da shaiɗan ɗin da abubuwan da suka faru, kuma insha Allah ya alkawari zai ba Hizba cikakken haɗin kai 100%.
Kenan malam ya dawo shugabancin hukumar Hizba?
To shine dai abin da ya faru insha Allah.
A karmakallahu, wasu na ganin abubuwan da suka faru a baya kamar zai kawo cikas ga ayyukan da ita Hizba take, kamar a matsayinka na kwamanda yanzu kamar an sa maka wani takunkumi haka.
Yanzu ai ƙara ƙarfafa. Yanzu ai ba wani takunkumi, 100% ba wani sharaɗi da aka yi cewa za mu mai da aikinmu baya, face ma an ce za a ƙarfafa mana gwiwa ne aikin ya ci gaba fiye da da. Da haka yanzu wani abu da ya faru kamar ma ya baza wa abin taki ne. Da haka waɗanda suke ganin ɗan daudu ne da karuwai da fasikai, hukumar Hizba ta ba su sati 2, wanda yake son zai tuba ya zo ya tuba. Akwai fom da muka buga sunan na tuba, za a ba mutum jari, za a koya masa sana'a, za a mai da shi garinsu in ba ɗan Kano ba ne, wanda ko bai tuba ba, ba kuma zai ci gaba da karya doka, to kallal ƙara ya tattara kayan sai sayan da ya masa. Kano ba matattarar baɗala ba ce.
Akwai shawarwari da a baya gwamna ya bayar na yadda ita hukumar Hizba ke aiwatar da kame a aikin da take yi.
Dama ai ka san aiki abin da ake so dama a ci gaba da inganta shi. Kuma insha Allahu yanzu za mu ɗauki matakai guda huɗu domin a ƙara inganta aikin. Training ɗin su kansu ma'aikatan. Dukkan sauran jami'ai da ma'aikatu za ga ana samun irin wannan kurakuran. Kwanan nan sojoji suka yi kuskure suka jefa bam suka ƙone jama'a gaba ɗaya. Sannan za mu yi ƙoƙari mu kafa makaranta mai suna Hisba Training School, wanda za a dinga yin diploma da NCE har da digiri ma akan aikin Hisba. Sannan kuma za mu ƙara inganta aikin da ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren ƙwarewa, da za mu yi legal department, za mu yi ICT department, wanda za su dinga taimaka mana wajen bibiyar abubuwan da suke faruwa da kuma ba da shawarwari, sannan kuma da harkar doka da bin doka da oda. Insha Allah Hizba za ta ci gaba da aikin ta 100% bisa doka da oda.